Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau zan nuna muku wata sabuwar hanya wanda za ku cire ma hoto background, ma'ana yanda ake editing na hoto cikin sauƙi, musamman ga masu mu'amala ga harkan hotuna. Za ka cire mai background, ka canza mai kala, ka sa irin wanda kake so saboda ya burge ka, ya burge sauran mutane ma. Amma in ka manta ba ka yi mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa wanda zai ba da dama da zarar mun ɗaura bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, ka danna mana like, ka yi mana share, ka tura ma abokanku a social media. Idan kuna da wani tambaya ko ƙarin bayani kuma, ku yi mana comment daga ƙasa. Abin da za ka yi da farko idan kana so ka cire ma hoto background cikin sauƙi shine, wanda za ka yi, za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka, misali kamar haka. Idan ka shiga Play Store ɗinka, to daga nan sama wurin searching, ga abin da ga abu za ka rubuta remove.bg. Wannan shine application ɗin. Kan kun ga logon da application suna nan da yawa, wannan shine logon application ɗin. Abin da za ku yi na gaba, sai ka zo ka danna install. Muna yin shi ne daki-daki saboda kowa ya gani, ya fahimta, ya bi daki-daki don ya gane abin da ake nufi. Ba wai muna bin shi haka ba ne saboda wani ni wannan. Abin da za ga shi ne yana installing. Wani yana kallon bidiyon bai tsayawa ya kalle shi har ƙarshe, kuma zai gwada ya ce abin bai ba. Wani zai kalle shi ne daga tsakiya zai datsa abin, ko kuma da ƙarshen bidiyon ba zai gane ba. Amma ka daure ka kalli bidiyon har ƙarshe, shi zai sa ka fahimci abin da muke nufi. Kada ku manta dai ku yi mana liking ɗin bidiyon idan ya burge ku, shi zai sa ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan ku yi mana share da Allah a social media. Yanzu ya gama downloading. To abin da za ku yi na gaba, ga wani wurin da aka rubuta open, sai ku danna shi misali. Idan kuka danna shi haka zai buɗe muku. Kun gani? Wannan shine fuskan application ɗin. Idan ya gama buɗewa zai kawo ku haka. To abu na gaba wanda zai nuna muku, zai ce ku yi uploading wannan ɗin, ku ɗauko nan, za ku danna gashi nan, nan za ka ɗauko hoton daga cikin wayarka, sai ka danna a kan shi. Zai nemi permission, sai ka ba shi dama. Dan in ya tambaye ka permission, ka ba shi dama. Misali haka. To sai ka je cikin hotunanka, sai ka ɗauko wanda kake so ka canza ma, wanda kake so ka canza background ɗin nashi. Misali kun ga wannan hoton? A bari mu gani. To kun ga yanzu misali ga wata mota nan gurin, bari mu yi amfani da ita. Ku lura ku ga yanda motar take. Kun ga yanayin da motar take da farko. Yanzu ga shi nan. Sai dai abun yana buƙatar network. Duka duka ba wani abu yake ɗauka ba, amma yana dai buƙatar network. Ga shi nan hoton wayar ya fita. Hoton motan ya fita. Network ɗin ba ƙarfi shi ya sanya. Kun gani, shikenan ya gama cire mata background. Kun ga wannan itatuwan da bishiyoyin da suke bayanta duka babu. Me za ku yi abu na gaba? Sai ku zo ku danna downloading saboda ku ajiye shi akan memory wayan. Kun gani? Kuka danna download kamar haka, kun ga shikenan. Yanzu ya sauka akan memory wayar. Kun ga yadda motar ta zama. Kun ga babu sauran wani background a bayanta wanda cewa zai zama wannan. Sai ku je ku ɗauki, sai ku nemi irin photo editor da kuke da shi, sai ku canja kalan da kuke so ku sa a bayan motar. Haka idan hotonka ne kai ma haka za ka yi amfani. Ka cire background ɗin da yake bayan, ka sa wanda kake ra'ayi. Idan bidiyon ya burge ku, da Allah ku danna mana like, ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media. Idan kuna da ƙarin bayani kuma ko tambaya, ku yi mana comment. In ka manta ba ka yi mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar mun ɗaura bidiyo a sanar da kai.